Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma, barkanku da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin summa amin. To alhamdulillahi, yau mun kawo muku sirri na jalabi. Yan kwanakin nan insha Allahu za mu riƙa kawo jalabi sosai, wanda in dai an riƙe za a amfana da shi insha Allahu ta'ala. Mun samu kiraye-kiraye daga sassa daban-daban, wato na ƙasashe daban-daban, akan wato abubuwa da muke bayarwa, da yawa suna amfani da shi kuma alhamdulillah suna jin daɗi. To shi yasa muka ga yana da kyau mu ƙara ci gaba da fito muku da abubuwa wanda za ku amfana insha Allahu. Kuma addu'a dai da kuke ta yi, da ake mana kuma ake wa iyaye, to alhamdulillah muna jin daɗin haka. Da waɗanda ma suke turo mana da sadakoki, to Allah ya ƙara musu fatahi, ya ƙara musu buɗi, ya haskaka neman su insha Allahu ta'ala. Wannan sirri, sirri ne na samun arziki. Manya-manyan alkhairai da manya-manyan kuɗaɗe za a riƙa samu in dai an riƙe wannan sirri, amma ana so a riƙe shi ne ya zama lazumi. In dai mutum ya riƙe wannan sirri shi ma zama lazuminsa, insha Allahu a area da kake sai ka zama sele. Sai ka zama oga insha Allahu ta'ala. Yadda ake sirrin, ana ainihin karanta izawaka ne. Sirri ne na izawaka. Ana karanta ta ƙafa ɗaya da safe, yauwa in za ka iya da yamma ma ka ƙara karanta ƙafa ɗaya. In kuma ƙafa ɗayan aka samu a rana to babu matsala, yayi insha Allahu. Za ka karanta ƙafa ɗaya ne, amma da ka zo waɗannan ayoyin za ka maimaita su sau dubu ɗai-ɗai. Su ayoyin shine suka kama daga nan: fi sudirin makhdud wa ɗalhin mandud wa zillin mamdud wa ma'in maskub wa fakihatin kasira la maqtu'atin wa la mamnu'a wa furushin marfu'a inna ansha'nahunna insha'a faja'alnahunna abkara uruban atraba. In ka ƙirga za ka ji guda 10 ne. To insha Allahu haka ake so ya zama waɗannan ayoyi an maimaita su sau dubu ɗai-ɗai. To shikenan da an kammala, shikenan sai a ƙarasa zuwa sura. To shikenan an gama wannan aiki, sai gobe a ƙara yi. In kuma za ka yi da safe da yamma duka sai ka riƙa yi. Haka ake so kullum a riƙa yi. Insha Allahu wannan za a zo da bayani. Duk wanda ya tsaya yi wannan, ya tsaya tsayin daka a kai, to zai zo da bayani mai kyau insha Allahu ta'ala.